Wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labari. Washegari wajen ƙarfe 10 Don Moha ya gama shirya kayayyakinsa, da breakfast ya fito falo, sai ga Hidaya ma ta fito da akwatinta tana ja. Abin mamaki, kamar ba ita ce ta ce ba za ta bi shi ba. Baki ya saki yana kallon ta, "Maman baby, ya haka, kin canja ra'ayinki ne ko kuma gida za ki ce?" Ta ce, "Bin ka zan yi," ba tare da nuna damuwa ba. "Oh, dama kina missing ɗina kenan ko? Ba za ki iya yin kwana ɗaya ba tare da kin ganni ba." Tsaki ta ja. "Kar ka ɓata min rai in fasa zuwa, me a fuskar taka da zan yi wani missing ɗinka? Duk kyanka, ai akwai waɗanda suka fi ka da yawa. Ni fa dalilin da ya sa zan bi ka don ban yarda da kai ba ne, gara na sa maka ido, in ba haka ba 'yan matan kedin nan shegu ne, yanzu sai su." Sai kuma ta yi shiru ba ta ƙarasa ba. Don Moha da ke dariya ya ce, "Sai su yi miki snatching ɗina ko? Mu tafi to. Kin sha magungunan naki amma ko?" Kai ta gyaɗa masa, "Ga akwatina, ka kai min mota." Ta ga murmushi ya yi kawai ya ja akwatinsa da nata ya yi waje da su. Ya zuba su a boot ya dawo ya rufe duk window na gidan ya kashe duka wutar, sannan suka yi sallama da baba mai gadi suka hau hanya. Ƙira'a Don Moha ya kunna musu a motar, Hidaya kuwa ta kwanta a kujera ba tare da ta ce mishi komai ba. Kafin su bar garin Kano, Don Moha ya tsaya a gidan mai ya yi full tank. Tun daga lokacin Hidaya ta soma jin amai dam saboda warin mai da ta shaƙa. Don Moha ya yi da ita a kan ya mai da ita gida tun da ba ta da lafiya, sam ta ƙi, cewarta yana son ya je ya soyayya da 'yan mata ne shi ya sa, gara ko mutuwa za ta yi ta bi shi. Haka suka yi ta tafiya, ba su yi tafiya mai nisa ba sai sun tsaya ta yi amai, a haka har suka isa Kaduna inda suka sauka. Hidaya ta gaji sosai, ko fitowa daga mota ta kasa, ga jikinta duk ya tashi, ƙafafun nan duk sun kumbura. Don Moha ne ya taimaka mata, ya kwantar da ita a kan gadon ɗakin da ya kama musu, sannan ne ya je ya fito da akwatunansu. Sai sannu yake mata, "Yi ƙoƙari ki yi sallah kin ji?" Da ƙyar ta tashi ta yi toilet, nan ma amai sosai ta ringa yi, sannan ta ɗauro alwala ta fito ta ga Don Moha baya nan. Sallah ta idar ta miƙe a gun jikinta zafi kamar wuta. Yana shigowa ya nufi kanta da sauri, "Maman baby, jikin ne haka ko za mu je wajen likita ne?" Kai ta gyaɗa masa, "Kawai ka samo min black tea." To yake ya faɗi, ya kira waya aka yi musu oda ɗin black tea, nan da nan aka kawo. Ko ƙarfin shan tea ɗin ma ba ta da shi, don haka da Moha ne ya ba ta. Alhamdulillah ba ta yi amansa ba, maganin da ta sha ya kwantar da ita. Kaya ya canja ya feffeshe da turare, duk Hidaya na kallon shi. Sai da ya zo fita ta ce, "Ina kuma za ka ce?" Ya ce, "Zan je in samu wanda zan zana masa gida ne mu yi magana." Hidaya ta ce, "Wallahi ƙarya ne, in har da gaske da gaske wajen namiji za ka je, shi ne har da canja kaya tun ba a je ko ina ba, ka soma nuna halin naka ko?" Dariya sosai yake yi ya ce, "Ya kike da kishi haka?" Ya dawo kan gadon ya zauna a gefenta. "Wallahi shi zan je na gani. Kar ki ji komai, na miki alƙawari ko kallon 'yan matan waje ba zan yi ba. Kar ki damu kin ji, ki ɗan samu ki huta." Peck ya bata a goshi, yau kam bata goge ba, har ya kai ga bakin ƙofa sannan ta ce, "A dawo lafiya." Don Moha ya yi murmushi sannan ya ce, "Insha Allah maman baby," ya fice. A hankali bacci ya ɗauke ta, sai bayan la'asar Don Moha ya dawo. Ya tada ita ta yi sallah, ya musu odar ɗin fried rice da chicken. Sam Hidaya ba ta iya ta ci ba, don ta san tana ci amai ne zai biyo baya. Kallonsa kawai take yadda yake ta cin abincinsa, tana jin son shi na shiga ranta. Sai da ya gama ci sannan ya lura da plate nata, ya ga ko taɓa abincin ba ta yi ba. Ya ce, "Maman baby, ya baki taɓa abincin naki ba?" Ta ce, "Saboda na san ko da na ci amayar da shi zan yi." Don Moha ya ce, "Baby na baki wahala ko? Sorry, to me zai ci? Ya faɗa sai a kawo mishi ko? Ba zai yiwu ki zauna da yunwa ba." Hidaya ta ce, "Baƙin tea kawai zan sha." Nan ma ya sa aka kawo mata ta sha ba tare da ta harar da shi ba.
Bayan da ta gama sha ne ta miƙe kan gado ya ce, "Maman baby, za ki iya fita yau kuwa?" Ta ce, "Saboda me kake tambaya?" Ya ce, "Ina tunanin ko za mu fita ne ki ga garin Kedi." Hidaya ta ce, "Ni ba zan iya fita ba, ba na jin daɗi, sai dai in za ka fita kai kaɗai." Don Moha ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai. Kayansa na ɗazu ya mayar ya sake feshewa da turare sannan ya ce, "To na tafi." Tana kwance a kan gado ta ce, "Wallahi ba za ka fita ba. Maimakon ka ce kai ma ka haƙura amma sai ka ce ka tafi. Ni wallahi ba zan yarda ba, kawai ka dawo. Ban yarda da kai ba, ka bari zuwa gobe in na ɗan samu sauƙi sai mu fita tare." Murmushi sosai da Moha yake yi, daman shi ma ba shi da niyyar fitan, kawai ya yi ne don ya tsokane ta. Dawowa ya rage kayan jikinsa ya haura gadon ya kwanta, shi ma ya ce, "Bari na ɗan yi miki tausa a ƙafa, na ga gaba ɗaya sun kumbura ko? Kuma ga shi nan duk kin gaji ba ƙarfi a jikinki." Hidaya tana so tana kaiwa kasuwa, ni ban ce ina so ba, kawai lafiya ta ƙalau. Ko sauraron ta bai yi ba ya zaunar da ita, ya soma yi mata tausa a ƙafa, hankali har ta yi bacci ya kwantar da ita, ya hugging nata har shi ma ya yi baccin. Sai bayan magariba suka tashi ya yi alwala ita ma ta yi, ya ja su suka yi sallah. Da daren ma tea kawai ta iya sha ta kwanta. Bayan da Moha ya gama zanen da yake yi ne ya yi joining nata a kan gadon, ya ga Hidaya ta tura filonta can gefen gadon. Matso da filonsa ya yi kusa da nata. Tuni ta fara masifa, "Muhammad, me haka? Kwana za mu yi tare? A'a gaskiya ni ban yadda ba. Na ɗauka kai ma za ka kama ɗakin ne." Don Moha ya ce, "Haka kika ce?" Kai ta gyaɗa ya ce, "To shi kenan." Wayarsa ya ɗauka ya pretending kamar yana waya, "Hello baby, zan kira ki yanzu. Yanzu kam sai kin gaji da hira da ni." Yana magana ya bar ɗakin ya rufo mata ƙofar. Tashi ta yi ta fara safa da marwa a ɗakin. Yanzu yaya zan yi? Ashe dama ce masa na ya kwanta. Dama ce masa na ya kwanta a kan wannan sita ɗin kawai. Yanzu zai je ya ta waya da wannan shegiyar. Ai kuwa ba zan yarda ba. Mayafinta ta yafa ta wuce zuwa gun sakataren wajen take tambayar shi, "Please, wani ya zo nan yanzu ya yi booking ɗin ɗaki?" Sakataren ta ce, "Maza biyu ne suka yi booking ɗaki yanzun nan, ko za ki iya yin bayaninsa?" Hidaya ta ce, "Dogo ne haka fari." A zuci ta ce, "Zan ce kwa kyakkyawa ne?" Nan ta bar magana a zuci ba ta ce kyakkyawa ba ne. Za ki gan amma kuma sai ta ce, "Za ki gan shi ɗan kyakkyawa haka ko?" Sakatariyar ta faɗa. "Oh, Muhammad ko? Yana room 16, ya yi booking yanzun nan. Kai gaskiya ya haɗu haka, kawai na ji ina son shi, don daga gani bai da aure, ko da yana da shi ma. Hakan ba zai canja ba, ni gaskiya ina bala'in son shi da tun da na gan shi. Yayanki ne ko?" Hidaya ta ce, "To karuwa, mijina ne, wallahi ashe gaskiya ne, ku 'yan Kedi na haka kuke, kin ji kunya banza kawai. Ki sani mijina ya fi ƙarfin kamar ki, har da wani koda yana da aure. Har da wani koda yana da aure hakan ba zai canja a wajenki ba. Wallahi to in ba wai so kike ki ƙare rayuwarki da ƙonanniyar fuska ba, tun wuri ki fita daga harkar mijina ko kuma na yi miki kace-kace da acid a fuskarki. In ya so sai ki ga mijin wata gobe ki ce kina son shi." Ta ƙare maganar tare da watsa mata harara. Nan ta nufi room 16 ɗin, knocking take yi kamar za ta ɓalla ƙofar, yana ji shi kuwa ya san sarai ita ce. Wayarsa ya ɗauka kamar yana waya. Ya je yana buɗe mata ƙofar yana, "Okay to shi kenan, zan kira ki, ina zuwa." Hannu ta sa ta wabce wayar ta kashe, ko lura ta ga ba wayan yake ba ma ba ta yi ba saboda tsabar kishi. Hannu ta sa ta fara bugunsa. "Wallahi Muhammad ka ji kunya, kuma ba ma ka da kunya. Yanzu dan na ce ka bar ɗakin sai ka bari da gaske. Ka zo nan kuma kana waya da wata karuwa, ni ban yarda da haka ba. Kuma ni nan ka bar ni ina renon cikinka da wahala. Allah zai saka min." Sai kuma ta fashe da kuka. Don Moha da ke dariya sosai ya ce, "Ikon Allah, maman baby, yi haƙuri ki bar kukan." Ƙoƙarin hugging nata yake yi, ta fara kai masa duka ko ta ina, tana duka da ƙyar ya hugging ɗin nata ya riƙe ta sosai. Yadda ba za ta iya bugun nashi ba. "Ki yi haƙuri kin ji?"
Yanzu ni ba zan ma karɓi wayar tawa ba, ki bari sai gobe ki bani ko? Bari in raka ki ɗakin ki. Hidaya da ke kuka har yanzu ta ce, ni ka zo mu je mu kwanta. Tsoro nake ji. Dariya sosai yake yi, ya ce to mu je. Tare suka kwanta a filonsa na kusa da nata, ita kuma ta juya masa baya. Ta duƙunƙune a bedsheet ɗin gaba ɗaya ta ƙi bashi, saboda kuma ga shi sanyi ake. Duƙunƙune kanta ta yi da shi. Don Moha kam sai dariya yake yi, don ba ƙarya Hidaya akwai kayan dariya. Ƙoƙarin yaye bedsheet ɗin yake na jikinta. Duk ta bi ta rirriƙe bedsheet ɗin sai cewa take, Muhammad me haka? Bacci fa za mu yi ba wani abu ba. Don Moha ya ce, to a bani haƙƙina mana. Har za ta ce ba za a bayar ɗin ba, sai ta tuna wa'azin da Ummu Jalila ta yi mata kan duk macen da mijinta ya nema haɗa kwanciya da ita, ta hana shi. Ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba to mala'ikun rahama za su kwana suna tsine mata ne. Kuka ta fara yi ta jiyo tana kallon shi. Don Moha, don Allah kar ka min haka, ka tausaya min, ba ni da lafiya. Wallahi yanzu in har na yarda maka gobe zan tashi ba zan iya tashi daga kan gadon nan ba. Please don Allah ka haƙura, ba na son tsinuwar mala'iku ka ji. Don Moha da ke kallonta yana murmushi ya shiru bai ce komai ba. Ta ƙara volume na kukan nata, please mana Muhammad ka ce ka haƙura. Ya ce zan haƙura amma da wani sharaɗi guda ɗaya. Hidaya ta ce ai na san da waccan ce ta tambaye ka ba za ka ce mata wani da wani sharaɗi ba. Don Moha ya ce in dai har za ki ce min kina so na sai in haƙura. Shiru ta ya ce oh ba za ki faɗa ba kenan. Nan ma shiru ta yi. Fuskar ta ya leƙa ya ga idanuwanta a rufe kamar mai bacci. Murmushi ya ce na haƙura maman, na haƙura maman baby. Ki yi baccin ki kin ji? Good night kiss ya bata shi ma ya kwanta. A haka har suka yi bacci. Da asuba suka tashi suka yi sallah sannan suka koma bacci sai wajen 11 ne suka tashi. Wanka suka yi one by one. Yau Hidaya ta tashi da ƙarfin jikinta har breakfast ɗin ma ta samu ta ɗan ci chips kaɗan. Wata fitted riga da siket nata ta sa sai ka ce ba mai ciki ba, ya yi bala'in yi mata kyau. Shi ma Don Moha shirinsa na kullum ya yi jeans ne da t-shirt ya rufo ƙofar. Har sun kai da fita bakin ƙofar hotel ɗin sai ga sakatariyar nan ta jiya. Don Moha ya ce Ummi har kin iso ne? Ta ce yes sir, good morning. Don Moha ya ce how was your night? Hidaya da ke ta harara Ummi ta ja tsaki. Sannan ta ja hannun Don Moha suka bar wajen. Shi dai kallonta yake yi cike da mamaki. Wannan wane irin kishi ne haka? Ba su tsaya a ko'ina ba sai a Gamji Park. Suka je 'yan mata da samari masu aji ne a gun. Gaba ɗaya yanayin wajen mai daɗi ne. Kujera ya nema musu suka zauna ya saya musu snacks da drinks. Ya kawo ya buɗe mata drink nata. Hidaya na ta kalle-kalle don wajen ya burge ta. Drink ɗin take sha a hankali. Can idonta ya kai ga wata baby da ta bar duk abin da take yi tana kallon Don Moha. Tuni zuciyar Hidaya ta fara yi mata ƙuna. Tashi mu tafi Muhammad, ta faɗi a taƙaice. Ya ce saboda me? Har kin gaji da nan ɗin ne? Ta ce kalli waccan banzan fa tun ɗazu kai take kallo. Ni wallahi gobe da ka gama aikinka da baka gama ba tafiya za mu yi kawai. Tashi mana. Hannunsa ta riƙe daga nan ta bi ta gaban wannan bebin da ke kallon Don Moha ta watsa mata wani harara sannan suka wuce. Haka suka yi ta yawo ranar. Ba inda ba su je ba daga ƙarshe dai suka nufi gida. Kafin su tafi ne wata bebi ta zo ta gabansu ta tsaya sai da ta zo daidai Don Moha ne. Sai da ta zo daidai da Don Moha ne ta tsaya. Daidai gabansa ba tare da ta kalli Hidaya ba ta ce hello handsome. Sunana Sale baby, tun daga can ka min kyau shine na ce bari na zo mu gaisa ko za mu iya karɓar lambar juna? Murmushi mai Mai ƙara masa kyau ya yi, yana kallon Hidaya, sannan ya dawo da kallonsa kan bebin nan da ke kallonta ita ma. Ya ce, "To wannan katina ne, sunana Muhammad." Yana magana ne yana ƙoƙarin ciro card ɗin nashi daga aljihu. Kafin ya ankara, Hidaya da ke tafasa don kishi ta miƙe ta tsinke ta da mari. Duk mutanen gun suka juya suna kallon su. Kafin Sali ta ankara, Hidaya ta ƙara mata wani marin. In iyayenki ba su koya miki tarbiyya ba, ni zan koya miki. Kawai kin ba mata kunya ma, karuwar banza kawai da wofi. Sai yanzu bakin Sali ya buɗe ta ce, "Me kika ce? Ni kika mara?" Hidaya ta ce, "An mare ki. Ki sake min wata magana ki gani idan ban daɗa miki wani ba." Don Moha kam gaba ɗaya ma ya kasa magana, ba abin da yake yi sai kallon Hidaya. Sali ta ɗaga hannu ita ma za ta mari Hidaya, nan ne Don Moha ya miƙe tare da riƙe hannun nata. "Kar ki mari matata." Nan fa mutane suka shiga tsakaninsu don duka Don Moha ke niyyar yi ma Sali. Take Hidaya ta ja jakarta ta nufi gun motarsu cikin fushi. Zuciyarta tana mai mata ƙuna. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo mata. Da sauri Don Moha ya bi bayanta ya same ta. Gun motar ya nufo gabanta ya yi. "Hidaya, ki daina kuka don Allah, kin ga ba ki da lafiya. Buɗe min ƙofa," ta faɗi ba tare da ta kalle shi ba. Nan ya buɗe mata ta shiga ya rufe, sannan ya zagaya ya shiga shi ma. "Please ki ce wani abu mana. Ni fa da wasa nake, ba wani kati da zan bata. Kawai dai ina son na gani na ga yaya za ki yi ne. Amma ni ba na kula matan banza. Ki yi haƙuri kin ji?" Haka ya ta surutan shi bata ko tanka masa ba, sai zub da hawaye take ta yi. Suna isa hotel ɗin da suka sauka ne ta fito ta bar masa ƙofa a buɗe, ta nufi ɗakinsu. Kwanciya ta yi a kan gadon tana ta kukanta. Hannunsa ta ji a kan kafaɗarta, miƙewa ta shi ma ya miƙe. Mari ta tsinka mishi mai rai da lafiya. "Ta ya za ka yi min haka Muhammad? Me ka mai da ni? Saboda ka ga ina kishi a kanka, shi ne kake min irin waɗannan abubuwan ko? Ka ba ni amsa." Don Moha ya ce, "No baby, ki bari na yi miki bayani, ba haka ba ne, ki yi haƙuri." Hidaya ta ce, "Wane bayani za ka yi min? Ina haka ne kawai saboda ina son ka, ina son ka Muhammad." Sai kuma ta yi shiru ta fashe da wani irin matsanancin kuka. Don Moha da ya kasa faɗin komai ya yi hugging nata. Tun tana ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikinsa ne ta kasa, sai kuka take rusawa. Goshinta ya yi kissing ya ce, "I love you so much my baby, ki yafe min don Allah, ba zan sake ba. Wallahi ƙarya nake, ko wayoyin nan da nake ma ba wata wacce nake waya. Ina san kina so na amma duk ƙarya nake yi, ki yi haƙuri kin ji?" Kukan take yi har yanzu, a hankali ya sake ta, ta sa hannu ta goge hawayenta tare da juya mishi baya. Don Moha ya kira sunanta, ta ce, "Ka ƙyale ni." Bai kuma faɗin komai ba ya fice mata a ɗakin. Wani sabon kukan ta fashe wanda ita kanta bata san dalilin yin kukan ba. Haka ta yi ta yi har sai da bacci ɓarawo ya sace ta. Ko da Don Moha ya dawo ya shigo ya ga har ta yi bacci. Blanket ya je ya rufe ta da shi. Ya kissing nata a kumatu sannan ya ce, "I'm sorry saboda na cutar da zuciyarki, ki yi haƙuri. Hakan ne kawai zan iya yi na dawo da ke cikin hayyacinki." Bayan magariba ta tashi ta yi sallah tana kwance a kan gado. Don Moha ya shigo ɗakin. Baya ta juya masa ya ce, "Baby, me za ki ci ne na dinner? Kin ga in ba ki ci abinci ba hakan zai yi affecting ɗin bebinmu. Don Allah ki yi haƙuri. Ki ɗau mataki a kaina ba amma ba ta hanyar ƙin cin abinci ba." Ba ta ce masa komai ba, tea ya mata oda, nan ma ta yi kamar ba ta gani ba. Haka ya ta ba ta haƙuri a daren ranar amma sam ba ta tanka mishi ba. Daidai ƙarfe 10:20 ne Don Moha ya gama abin da zai yi ya haura gado. Ya same ta ya ga ta jima da bacci. Bayan ya hau gadon ne ya dinga yi mata abubuwa wanda tana jin sa ba ta hana shi ba, ba ta kuma ba shi umarnin ya ci gaba ba. Ba abin da take yi sai zub da hawaye, a haka har Don Moha ya raba ta da kayan jikinta suka wulla duniyar ma'aurata.
Ba ƙaramin jin daɗin haɗin kan da Hidaya ta bashi ya ba, sai albarka yake ta shi mata. Rungume ta yi a haka suka yi bacci. Da asuba ya tashe ta ya ɗaga ta ya kai ta toilet bayan ya haɗa mata ruwan zafi ba gardama ba zagi ta gama wankanta ta fito ya ja su sallah. Bayan sun idar ne ya matso kusa da ita ya kwantar da ita a jikinsa. My baby, ki yi haƙuri kin ji? Na cutar da ke amma ki yi haƙuri ba zan sake ba. Na yi ne hakan kuma ba don komai ba don na gyara dangantakata da ke. Bai ƙare magana ba Hidaya ta ce ya shiru. Tare da bashi wani hot kiss a baki. Sun kai kamar minti 3 suna abu ɗaya sannan ta sako shi. Ta ce ka yi haƙuri ka ji, wannan duk laifina ne tun farko. Da ban nuna maka cewa ba na son ka ba duk ba za ka yi haka ba. Ka yi haƙuri ka ji. I love you Muhammad, tun lokacin da nake yarinya nake son ka har ila yau kuma ina son ka. Kawai dai da rashin jituwa ne ya faru a tsakaninmu sakamakon rashin fahimtar juna da ba mu ba. Nan ta tashi ta ɗau wani zobe cikin jakarta ta ce tun ran da aka ɗaura mana aure Rayyan ya ce in baka wannan na ƙi saboda ina fushi da kai lokacin amma yanzu gashi. Hannunsa ta ɗago ta sa mishi tare da hugging nashi. I love you Muhammad. Hugging nata shi ma ya ce ba ni da kalmar da zan iya bayanin yadda nake son ki a cikin rayuwata. Ta sake shi tana kallon shi tana murmushi. Ai muna da honeymoon dama Rayyan ya ce mu je da kai tunda dai auren ba da shi aka yi ba. Don haka sai ka shirya mana tafiyar mu kawai mu tafi Dubai ko kaga a can sai mu yi. Kai ya gyaɗa mata saboda shi ba shi ma da abin da zai ci. Gani yake kamar a mafarki abin yake faruwa. Gado suka haura yana rungume da ita har suka yi bacci. Sai ƙarfe 9 suka tashi suka yi wanka suka yi breakfast. Yau ma ba ta yi amai ba maganinta ya ɓallo mata ta sha. Sannan ya shiga tattara musu kayayyakinsu. Hidaya ta yi ta yi da shi da ya bari su yi tare. Amma sam ya ƙi. Yana gama haɗa musu ne ya jawo akwatunan suka rufo ƙofa sannan suka fito. Duk sanda suka haɗa ido kawai murmushi suke yi wa juna. A wajen biyan bills ɗin ne suka tsaya Don Moha ya ce bari na biya kuɗinmu ko maman baby. Hidaya ta ce okay ina jiran ka. Don Moha ya ce ba za ki biyo ni ba kar Ummi ta ce. Bai ƙare magana ba Hidaya ta hatsa hannunta a kan lips nashi tana murmushi sannan ta ce ai na yarda da kai bari mu je kawai. Peck ya bata a kumatu sannan ya fice. Nan da nan ya biya ya riƙo hannunta suka shiga mota. A gaban gidan mutumin da zai zana wa gida ya yi fakin ya shiga ya ba shi zanen sannan ya fito suka kama hanya. Yau kan ba amai sai hirarsu na masoya suke yi a cikin motar har suka iso garin Kano. A wani wajen cin abinci suka tsaya ne suka ci abinci, nan ma sai da aka kusan yin dirama. Saboda waiter ɗin ta soma kallon Don Moha irin kallon soyayyar nan, nan fa uwar kishi ta tsayar mata. Sai haƙuri Don Moha ke bata saboda yadda mutane suke juya suna kallon su, amma Hidaya ta ƙi jinsa sai da ta wanke ta tas da rashin mutunci sannan ta ja hannun Don Moha a fusace suka fice. A cikin motar Don Moha ya ce my baby ina son ki sosai amma wannan kishin naki ya kamata ki rage. Kallo ta watsa masa sannan ta ce wallahi in muka tafi Dubai ɗin nan niƙab zan na sa maka ma sai ka ce maita kowa ya ganka sai kowa ta ganka sai ta ce ka mata. Don Moha da ke murmushi ya ce kamar yadda ke ma na miki ba. Duk ta kai masa duka ta kai mai da hannu a hankali suka soma dariya. Akwatunansu ya ciro musu daga motar bayan sun iso gida. Mai gadi ne ya musu sannu da zuwa. Ya buɗe ƙofar gidan Hidaya ta baje a kan kujera. Don wani gajiyar da take ji ruwa ya ɗauko mata ya kwantar da ita a jikinsa ya buɗe mata tana sha. Bata gama shanyewa ba sai suka ga Ummu Jalila kamar daga sama a falon nan kunya ta rufe Hidaya don yadda ta wani baje a jikin Don Moha. Ƙoƙarin jan kanta take yi daga jikinsa shi kuwa sai wani ƙara matse ta yake. Ummu Jalila ta ce to mara kunya kun ganni ma ba za ku gyara ba ko? Don Moha ya ce me Ai ba laifi muka yi ba, don me dan ta kwanta a jikina? Ummu Jalila ta yi murmushi sannan ta ce, "Shigo da abincin Nafisa, tunda sun ƙi gyarawa." Nan ta shigo da shi. Hidaya ta ce, "Wato Nafisa da ke aka haɗa baki da Don Moha ko kuka yi ta min wasa?" Nafisa ta ce, "Eh mana, ba ga shi yanzu kun shirya ba." Hidaya ta dawo da kallonta kan Don Moha ta ba shi peck a kumatu sannan ta ce, "Bari na je na watsa ruwa." "Okay baby," ya faɗi. Nan ta miƙe ta shiga ɗaki ta bar su Ummu Jalila da baki a wangale. Sai dai har yanzu murmushin fuskarta ya kasa gushewa. Bayan ta fito ne ta cancara kwalliya, ta sa wani arnan kaya da bata taɓa sa irinsu ba. Dududu tsayin kayan ma bai fi iya cinyarta ba. Ga shi ya yi bala'in matse ta kayan ya kuma yi mata kyau. In ba wai an faɗa ba, ba za a ɗauka Hidaya na da ciki ba, kasancewar doguwa ce, sai cikin ya bi tsayin nata. Ko da ta fito kuwa su Ummu Jalila ba su nan. Cire kunya ta yi ta tako har gaban Don Moha da ya saki baki yana kallon ta, rungume shi ta yi. Ya ce, "Gaskiya kin yi kyau fa." Bai ƙara magana ba ta yi kissing nashi. Haka tun ranar Hidaya da Don Moha suke cin soyayyarsu da tsinke a cikin gidan. Ba wani damuwa ko tashin hankali. A koda yaushe in dai Don Moha yana gida suna maƙale da juna saboda bala'in son junansu da suke. Ofis ma ba ta son zuwa yanzu don ba ta son ta rabu da Don Moha ɗinta. Kullum sai ta ce kawai ba ta da lafiya. Ko da suka je gida, Momi da Dadi sun ji daɗin ganin su, kansa a haɗe yanzu. Key ɗin motar ta Dadi ya bata, ta ce ita sam ba za ta karɓa ba, don duk inda za ta je Don Moha ne yake kai ta. A cikin sati Don Moha ya gama nemo musu tiket ɗinsu na tafiya Dubai. Ana gobe za su tafi ne suka je suka yi wa su Momi da Ummu Jalila sallama. Sannan ta bi ta ofis ta karɓi leave ɗinta. Haka da daren ranar bayan ta shirya kayayyakinsu da suka gama suka kwanta kamar yadda suka saba. Don Moha ya fara yi mata abin da ya saba. Yau kam yanayin Hidaya na mayar masa da martani ya gama burge shi. Washegari suka tashi, yau kam wankan ma a tare suka yi, aka sha soyayya a toilet sannan suka fito suka shirya a tare suka haɗa breakfast. Bayan sun karya ne Hidaya ta sha magungunanta, Don Moha ya fito musu da kayansu suka saka a boot suka yi sallama da baba mai gadi sannan suka wuce airport. Wajen ƙarfe 10 jirgin su ya iso. Ƙaninsa Sufiyan ne ya tafi masa da motar shi gida. Nan da nan suka yi boarding kayansu. Ko aka yi musu addu'a a dawo lafiya. Suka Dama kam Hidaya akwai ta da tsoro. Tun tana ƙarama in jirgi zai tashi, Momi take yin hugging. Yau ba Momi, Don Moha ta yi hugging gangam ta rufe idanunta. A hankali jirgi ke tashi har ya gama tashi nan ne ta sake shi. Ya sa musu wani fim ne a cikin iPad ɗin shi, suka yi sharing earpiece suna kallo tare. Daga can Hidaya ta kwanta da kanta bisa shoulder nasa har ta yi bacci. Kansa shi ma ya aza a kan nata, ya yi baccin. Tafiya mai nisa suka yi, sannan suka isa Dubai International Airport. Daga can Don Moha ya tsare musu taxi inda ya sauke su a daidai Royal Meridian Beach. Inda ya yi musu booking ɗin ɗaki, masu aikin wajen ne suka shigar musu da kayansu ɗaki ya biya su sannan suka rufo musu ƙofa. Dama Hidaya tuntuni ta yi kan gado ta kwanta, take masa nuni da hannu tana bubbugawa da nufin ya zo shi ma. Zuwa ya jawo ta a jikinsa nan suka hau kissing ɗin junansu. Ni dai kan Mimi B na ce, wannan mutane dai ku yi a hankali kar ku cire bakunan junanku. Bayan isha ne suka idar da sallah, wata haɗaɗɗiyar jacuzzi ne a toilet ɗin mai running ɗin ruwa da kanshi. Alama ya yi mata da Don Moha ya yi mata, suka ɗauro towel suka zo suka shiga cikin jacuzzin a tare. Suna hira suna shan drinks ɗinsu cikin soyayya. Sun fi awa a cikin jacuzzin sannan suka fito. Night gown nata ta saka wanda da shi gwanda babu duk ɗaya yake. Suka kwanta cikin so da ƙaunar juna. Washegari kuwa Duk suka makara sallar asuba. Sai da safe suka idar, wayar Don Mohad da ke kiran sallah ma bai yi ba ranar. Suna idarwa suka koma bacci, sai wajen 11 suka tashi. Ya yi musu oda ɗin breakfast. Bayan sun karya ne suka yi wanka suka fita.